Ga takaitattun labarai daga Dala 360. Ministan tsaron Najeriya Badaru Abubakar ya ce a shirye suke su haɗa gwiwa da gwamnatin Kaduna don biyan diyyar mutanen da harin bom ya ritsa da su, da ya ƙara da cewa za su yi bincike kuma za a hukunta duk wanda aka samu da sakaci a faruwar lamarin. Iyayen ɗaliban da aka sace a jami'ar tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara sun gudanar da zanga-zangar lumana a gidan gwamnatin jihar, suna neman a sako 'ya'yansu ba tare da wani sharaɗi ba. Sun buƙaci gwamna Dauda Lawal da jami'an tsaro su ceto 'ya'yansu da aka yi garkuwa da su tsawon kwanaki 72 ba tare da wani abu ya same su ba. Masu zanga-zangar sun sha alwashin ci gaba da zama a gidan gwamnatin jihar Zamfara har sai an sako 'ya'yansu. Sun ce 'yan bindigar sun tuntuɓi wasu daga cikinsu kuma sun bayar da sharaɗin tattaunawa da gwamnatin jihar kafin sakin ɗaliban. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a jihar Sokoto ta umarci tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle da ya dawo da motoci 50 da ya kwashe na mallakin gwamnatin jihar. Idan ba a manta ba, a watan Yuni ne rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta kai samame gidajen tsohon gwamnan Matawalle, inda suka kwashe wasu daga cikin motoci a lokacin da yake barin kujerar gwamnan jihar a ranar 29 ga watan Mayun 2023. Ƙarshen takaitattun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 1 akwai cikakkun labaran. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sai wanda ya tattara mana labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai ni da na karanto, Aisha Abdulmumin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.